To, alhamdulillah, na farko dai ina godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya nuna mana wannan rana kuma ya samu ka samu wannan nasara. Wannan nasara ba tawa bace, nasara ce ta Arewa. Kuma ina tabbatar ma jama'a mu ta Najeriya, musamman masu hidima harkar wasan ƙwallon ƙafa, da cewa daga wannan rana ta yau, insha Allah, insha Allah, za a ga canji ga al'amuran wasan ƙwallon ƙafa a Najeriya.
Me kira ga masu ruwa da tsaki?
To, alhamdulillah, abin da zai kira gare su shine ina so in tabbatar masa cewa wannan shugabanci da Allah ya ba mu, za mu yi duk abin da ya kamata mu tabbatar da cewa duk wanda muka tabbatar da yana da abin da zai iya taimakawa domin al'amuran ƙwallon su samu ci gaba a jihar a cikin Najeriya, za mu jawo su kusa domin mu zanna da su, mu karɓi shawarorinsu, domin mu samu mu canza al'amuran wasan ƙwallon ƙafa a wannan ƙasa tamu, domin mu koma ga matsayin da muke da shi a duniya na harkar wasan ƙwallon ƙafa. Kuma insha Allahu ba za mu ba kowa baya ba, za mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun kare mutuncin ƙasarmu, mun kare mutuncin yankinmu don cimma nasarorin da ya kamata.
Waɗanda kuka takara tare da su ba su yi nasara ba, me kira gare su?
To, kamar da ka sani, inda ka lura lokacin da ana ake ƙara zaɓen ma, mun tashi mun gaisa da juna, kuma mun rungumi juna, kuma mai alƙawari insha Allah za mu yi aiki da juna. Ina tabbatar musu da cewa insha Allah kowane su yana da rawar da zai taka don ganin cewa an samu nasara na canza al'amuran wasan ƙwallon ƙafa a wannan ƙasa tamu. Kamar da ka sani, akwai taɓarɓarewar wasa harkar wasan ƙwallon ƙafa a wannan ƙasa, kuma dole ne sai da haɗin gwiwa da duk wanda ke da ruwa tsaki nan za a samu a cimma nasarar da ake buƙata.
Allah ya ba da sa'a.
Amin, ina godiya.